Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 20. Amma ai na faɗa ma uzurin aiki ne ko? Murmushi yayi. Idan haka ɗin ne, idan ma ba hakan ba ne, kai dai ka sani. Yawwa, dama magana na zo mi. Za mu iya yin ta a nan ɗin ko na bari sai zuwa dare na same ka a gida? Tunda yanzu ka zama agogo sarkin aiki. Kar na zo na shiga cikin aikin naka. Shiru ya masa kamar ba zai ce komai ba kafin daga bisani ya ce, ina jin ka, wace magana ce? Mun yi magana da Zahara ne. Zuciyar shi ta ba da dum. Ya kafe Anwar da ido babu ko kiftawa, ina sauraron ka. Numfashi ya ja a hankali ya furzar yana faɗin. Ta ce satin nan za su gama jarrabawa. Suna gamawa za ta tafi gida. A taƙaice dai mun kai ƙarshe, idan har ta je gida zan tura iyaye a yi maganar aurenmu. Menene shawara? Fuska babu annuri ya ce. Har wani shawara ta kake nema? Sanda kuka fara soyayya ka zo ka nemi shawara ta ne kafin ku fara? Ya miƙe tsaye yana tattara fayil ɗin da ya ajiye gefe ɗaya, ya ɗauki laptop da wayoyin shi. Wa me haka? Na zo ma da zance, ka tashi kana shirin tafiya babu amsa mai daɗi. Shikenan, na yi kuskure da har na fara neman soyayyarta ba tare da neman izinin babban yaya ba. A yi min afuwa. Wannan ne dalilin ma da yasa nake so na gyara kuskure na. Na ce zan nemi shawararka gami da tura su baffa. Ba na son gulma Anwar, ka je ka yi duk abin da ka ga dama. Yadda baka sa ni tun farko ba, a yanzu ma ba shiga zan yi ba. Ya yi maganar yana kama hanya. Anwar ya bi bayan shi da kallo, fuskar shi cike da mamaki. Juyowa yana faɗin, idan ka tashi tafiya, za ka iya rufe min ofis ɗin. Me zan zauna yi ni kam? Ni ma fita zan yi, sai dai maganganunka da kuma yanayinka sun kulle min kai. Na rasa me kake nufi da haka. Fita Hafiz sai ba tare da ya bashi amsa ba. Kada kai Anwar ya bar ofis ɗin jiki a sanye. Zahara tana haɗa kayanta a jaka, Kande ta shigo ɗakin fuskarta da damuwa, ta zauna tana taya ta haɗa kayan. Ya dai Anti Kandala, me yake damun ki ne? Ta yi magana tana kallon Kande. Sai murna kike za ki tafi gida. Ni kuma har na fara jin kewa. Shikenan zan zauna ni kaɗai, babu abokiyar fira. Dariya ta tana dafa kafaɗarta, haba ke kuwa, sai ka ce wacce ba za ta dawo ba. Sati ɗaya kawai Daddy ya bani, ba jimawa zan yi ba zan dawo. Ki yi haƙuri. Za ta yi magana, Hafiz ya shigo ɗakin, hakan ya sa ta yi shiru tare da miƙewa tsaye. Zahara ta yi saurin jan bargo ta rufe jikinta, kasancewar fitowarta daga wanka kenan, towel kaɗai ne a jikinta, ta tsaya haɗa kayanta sannan ta shirya. Ranta ya ɓaci sosai, ta yi ƙasa da kanta. Ina kwana? Lafiya lau Kande, ya amsa yana janyo kujerar madubi ya zauna. Bayan fitar Kande ya kalle ta, kin kyauta kenan? Za ki tafi gida ba za ki faɗa mini ba? Sai dai na ji a bakin Anwar kenan? Ya fi ni a wajen ki ko? Amma yaya bai kamata ka shigo kai tsaye ba tare da ka nemi izinin shigowa ba. Tambayar da nake yi miki daban, amsar da kike bani daban. Me yasa biki faɗa mini za ki tafiya ba? Kawar da kanta ta yi gefe, oke na gane, kina ƙullace da ni. Shi yasa tun da kika zo, sam babu ruwanki da ni. Ba kya shiga sha'anina, wato bare ya fi ni matsayi a wajenki, sai dai komai da ya shafe ki na ji a wajensa. Sai kai ta cewa na ƙullace ka, da kai menene zan ƙullace ka? Kai ne ka riƙe abin a ranka, ni wancan lamarin tuni na manta da shi. Na ɗauki lamarin tamkar abu ne ya faru a mafarki, ana farka kuma ya wuce. Miƙewa ya tsaye, fuskarsa babu annuri ya ce, na ji, ko ma dai me? Ina ƙasa ina jiranki, idan kin shirya ni zan kai ki. A'a na gode, tare da yaya Anwar za mu tafi. Na ce ni zan mayar da ke, zan jira ki a ƙasa. Ko Daddy fa ya sani, har zai ce direba ya kai ni, na faɗa masa yaya Anwar shi zai kai ni. A zuciya finciko ta, ƙiris ya rage towel ɗin jikinta ya faɗi, ta yi saurin riƙewa, ta yi ƙasa da kanta, idanun tana zubar da hawaye. Magana yake cikin tsawa, idan na sake jin sunan nan a bakinki, sai na cire miki haƙwara. Zan jira ki a waje. Ya ingiza ta ta faɗa kan gado. Ya juyo a zuciye suka yi ido biyu da Momi da sam bai ji shigowarta ba.
Ya bi ta gefenta zai wuce ta dalla masa harara. Uwar me kake a ɗakin nan? Shiru ya yi. Oh, baka da abin faɗa kenan. Gyaɗa kanta ta nufi kan Zahara ta hau kanta da duka. Hankali tashe Hafiz ya je yana ƙoƙarin riƙe Momi. Wallahi Hafiz, idan ka sake ka taɓa ni zan yi ma abin da baka tunani. Tsayawa ya cak. Shikenan, ki haƙuri. Ki daina dukanta, ba laifinta ba ne. Wallahi bata ma san zan shigo ɗakin ba. Munafuka, ki faɗa mini uwar me kika yi masa? Wato lalata min yaro zaki yi. Ke ga tsohuwar kilaki, daga ke sai tawul a jiki. Kin kira shi kina nuna masa jiki. Tunda auren ya fi ƙarfinki, bari ki bashi kanki ko? Kuka take cikin ƙoƙarin kare dukan ta ce, abin da kike tunani ba haka ba ne. Shi marin da ta yi mata ne ya sa ta haɗiye sauran zancen tare da dafe kuncinta don sosai marin ya shige ta. Ta sake kai mata wani marin da ya haifar mata da zubar jini ta hanci. Hankali tashe janye Zahara daga riƙon da Momi ta yi mata. Ta koma bayan shi tana kuka. Ba daidai ba ne hakan, sam ba daidai ba ne. Kowane irin hukunci za ki yi, ya kamata ki yi wa ni ne na shigo ɗakin. Sannan Momi, abin da yake tunani sam ba hakan ba ne. Magana ce kawai fa muka yi. Ai ban san ban yi daidai ba har sai idan ka zo ka rama mata dukan. A sannan ne zan san ban yi daidai ba. Shiru ya yana huci. Maza ki tattara inaki inaki ki bar min gida. Ai tun da kun yi kutun gwilar da kika dawo gidan nan da zama, na san akwai tsayar da kuka ƙulla ke da uwarki. To ta Allah ba taku ba. Ban shirya karɓan jika a matsayin shege ba. Don haka zamanki ya ƙare a gidan nan. Wallahi sai dai abu wani sarkin. Wannan da ya fi ƙarfinku. Ta nufi wajen gado. Gidan uwarwa za ki je? Zan ɗauki riga ne na sa. Ta ba ta amsa tana nuna mata kayan da ta fitar za ta sa a kan gado. Ingiza ƙeyarta ta yi zuwa waje. A hakan za ki tafi. Dama ba tallan kanki kike ba. Tunda a nan ba ki yi kasuwa ba, ba mamaki a hanya kya yi kasuwa. Don Allah ki yi haƙuri na saka kaya, don Allah, ta yi magana cikin magiya. Oh, wasa ke ɗaukan maganar tawa kenan. Za kuwa ki tabbata. Ganin da gaske Momi take a hakan take so Zara ta fita, ransa ɓace a zuciye ya fusgo ta daga hannun Momi. Ba inda za ta tafi a haka, dole ta sa sutura a jikinta. Marin shi ta yi tana huci ta ce, ni kake faɗa wannan maganar Hafiz? Ciwon duka da wannan cin zarafin da ta yi wa Zara ya fi ƙona zuciyar shi akan marin da ta yi masa. Hakan ya sa bai ce da ita komai ba, ya ja Zahara zuwa wajen gado ya ba ta kayanta. Ki yi haƙuri, karɓi ki sa. Jikinta na rawa ta karɓa cikin tsoro ta sa tare da ɗaukar hijab ɗinta. Janyo jakarta ta tafi ta gefe. Momi da mamakin Hafiz ya sa ta kamewa a wajen bin bayan Zahara ya. Sun kai ƙofa ya jiyo muryar Momi cikin tsawa tana faɗin, wallahi idan har ka ce za ka kai ta gida ban yafe maka ba. Dukansu su biyun suka tsaya tare da juyawa suna kallonta. Don Allah ki yi haƙuri ki bar na kai ta. Wallahi Hafiz, in har ka kai ta ba da yawuna ba, ba zan taɓa yafe maka ba. Numfashi ya ja ya furzar da ƙarfi kafin ya ce, shikenan, amma ki bar ni mu je asibiti na duba ta. Kin ga hancinta sai jini yake zubarwa. Hafiz, za ka sa ni na tsine maka akan maganar yarinyar nan wallahi Allah. Zara ta buɗe ƙofa ta fita da gudu tana kuka. Jingina jikin sai da ƙofa, idanunsa sun yi ja sai numfashi yake fitarwa cike da huci. Ba na hanya na wuce. Janyewa yayi ya tsaya daga gefe har ta fita babu wanda ya magana. Wayar sai ya ciro cikin aljihu ya kira wani abokin shi da gida ɗaya ne kawai ya raba su. Yana jin ya ɗaga ya ajiyar zuciya. Musin, kana gida? Ya ina gida. Ina shirin zan fita ne. Don Allah Musin ka taimaka ka kuma yi min alfarma. Ƙanwata Zahara tana fitowa yanzu, ka ɗauke ta ka kai ta asibiti a duba ta. Idan har ba ka da wani uzuri don Allah ka kai min ita gida. Idan kuma kana da uzuri ko tasha ne ka kai ta don Allah. Kar ka damu Hafiz, dama yau ban da aiki zan shiga gari ne. Zan kai ta insha Allah. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Amin, kar ka damu. Yauwa, kana ji ko? Na santa da kafiya, za ta iya ƙin yarda ta bi ka. Don Allah ka lallaɓa ta duk yadda za ka yi ta yarda ta bi ka. Insha Allah zan yi hakan. Tsinke kiran yayi Ya fita daga ɗakin. A falo ya same ta zaune ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ya bi ta gabanta ya wuce, ta kira shi ya dawo. Zama za ka yi, idan ka ga ka bar gidan nan dare ne yayi. Na tabbatar zuwa lokacin ta bar garin. Murmushin takaici yayi kafin daga bisani ya ce, Momi, ni ɗa ne da nake fatan na gama da iyayena lafiya. Tunda har kika ce kar na yi, ba zan taɓa yi ba. Domin ko da wasa ba na fatan na yi abin da zai sa ki min baki. Amma idan har baki yarda ba, zan zauna ɗin. A sauka lafiya, ta yi maganar fuska a ɗaure. Bai ce da ita komai bai fice. Ƙasan hijab ta sa tana goge jinin da yake hancinta. Babu ko sisi a hannunta, sam ta manta da ƙaramar jakarta. Ba kuma za ta iya komawa ta ɗauko ba. Hakan ta nusa tana tafiya tana tunanin yadda za ta yi, har wayarta tana kan madubi ta manta ta. Ta yi nisa sosai da gida, ta ji hon a bayanta, ta ɗan juyo ta kuma yi gaba abinta. Aka sake danna mata hon da ƙoƙarin tsayawa da motar kusa da ita, hakan ya sa ta tsaya. Sauka da gilas ɗin ya yi, Zahra shigo mu tafi. Girgiza kanta ta yi alamar a'a tare da yin gaba. Buɗe motar yayi ya biyo bayanta, ki zo mu tafi. Hafiz ne ya ce na zo na ɗauke ki. Ka yi haƙuri yaya Muhsin, ni ba zan shiga ba. Me yasa? Haka kawai, ta faɗa tana tafiya. Ya biyo bayanta yana faɗin, ko ma dai meye, ni ki min alfarma ki zo mu tafi saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan mu je. Karɓar kayan hannunta yayi ya sa a mota, ta zagaya ta zauna gefen mai zaman banza. Ta zauna gefen direba. Bayan sun hau hanya ya ɗan kalle ta. Me ya same ki fuskar ki ta yi haushi haka? Ga jini a hancinki. Na ɗan buge ne, ta ba shi amsa a taƙaice. Allah ya tsare gaba. Bari na kira Hafiz na ji. Asibitin shi za mu tafi ko kuwa? Kar ka kira shi. Ba asibiti zan je ba. Ni gida kawai za ka kai ni. Amma ya ce da ni mu je asibiti. Ga kuma fuskar ki ta nuna buƙatar zuwa asibitin. Wallahi yayi ba za ni asibiti ba. Idan kuma lallai sai mun tafi, sai dai na sauka a motar nan. Shikenan, Allah ya sawwaƙa. Dole akwai abin da yake faruwa. Sai dai faɗan cikin gida bana tsananta bincike. Ya yi maganar a zuciyar shi yana kunna rediyo. Hafiz da ya tsayar da motar shi nesa da su yana kallon badakalar da suke kafin ta yadda ta shiga, sai da ya ga tashin motar su sannan ya juya zuwa gidan shi. Yana zuwa gida ya kwanta a falo. Halima ta fito ta same shi kwance a kan kujera, idanun shi a rufe. To me kuma ya dawo da shi daga fitar shi? Ƙarasawa ta gaban shi ta tsaya tana faɗin, Baby, mantuwa kai ne? Na ga baka jima ba da fita ka dawo. Buɗe idanunsa yayi da suka yi ja sosai yana faɗin, bana jin daɗi ne. Hayya sannu, me ke damunka? Miƙewa yayi tsaye yana faɗin, ni kaina ban sani ba. Ɗakin shi ya tafi, ta taɓe baki. Dama ana ciwo ne ba tare da an san ina ne yake ciwo ba. Zama ta inda ya tashi tana chat. Suna isa ana sallar la'asar, tana fitowa daga mota. Hassana ta dawo kenan daga aika. Ta rugo da gudu tana oyoyo Anti Zahara. Rungume ta ta yi fuskar ta cike da murmushi. Hassana kin ƙara girma, me mama take baki ne haka? Ina Husaini? Yana gidan kawa Habibu. Ta ba ta amsa tana dariya. Kallon Muhsin ta yi inda ya fito mota yana miƙa. Mu je, da alama ma Abba na nan, na ga ɗakin shi a buɗe. Yana nan, bai jima da dawowa ba. Ina wuni? Lafiya lau ‘yan biyu kyauta Allah. Dukkansu suka yi murmushi, ɗakin Abba suka nufa, yana duba littafi ya jiyo muryarta tana sallama. Kamar muryar mamana nake ji. Ni ce Abba, ta faɗa suna ƙarasa shiga da fara'a ya tarbe su. Bayan sun gaisa ta shiga ciki ta bar shi suna gaisawa da Muhsin. Mama ta fito kenan daga kicin, suka yi ido huɗu da juna, ta yi turus, fuskar ta cike da mamaki. Zahara, rungume ta Zahara ta yi ta fashe da kuka. Menene kuma abin kuka? Ko duk farin ciki ne? Ta yi maganar tana ɗago fuskarta, zuba mata idanu ta yi. Shatin hannu nake gani a fuskarki, ga busasshen jini a hancinki, me ya faru? Shigewa ta jikin mama tana ƙara fashewa da kuka. Abba ya shigo yana faɗin, a ba Hassana abinci ta kai wa baƙo. Na ce bari sai gobe ya tafi, ya kafe yau zai. Shiru ya yi yana kallon su, me ya faru kuma?
Ni ma tambayar da nake kenan abbansu. A kai masa abinci ko meye ma ma yi magana daga baya. To, ta yi maganar jiki a sanyaye tare da janye Zahra daga jikinta. Ki je ki yi sallah ki ci abinci. Kai kawai ta gyaɗa. Da dare suna zaune a falo, mama ta sa ta gaba da faɗa. Tunda kika zo sai kuka kike, kin ƙi cin abinci. Ki faɗi abin da aka yi kuma kin ƙi. Abba ya shigo ya zauna gefen Zahra yana faɗin, mama na ki yi haƙuri. Hafiz ya kira ya bani haƙuri, ya faɗa min duk abin da ya faru. Ɗaura kanta ta yi jikin Abba tana zubar da hawaye ta ce, Abba, ba dukan ne ya ƙona mini rai da saka ni kuka ba. Cewa fa ta da ni wai ni kilaki ce. Sannan kuma na gama zaman gidan dan ba za ta shirya ɗaukar shege a matsayin jika ba. Wai me ya faru ne? Kun bar ni a duhu. Cikin kuka ta yi wa mama bayanin komai. Shiru mama ta tana huci. Shi kanshi abban shiru yayi, kasancewar ba komai Hafiz ya faɗa masa ba. Na gaji da yin shiru abbansu. Dama kai ne kake hana ni magana. Sannan zuwanta gidan mafin ƙarfi na kai, shi yasa kawai na yi shiru. Yanzu kam tura ta kai bango. Zahar har abada ba ita ba gidan Turai. Kuma wallahi sai an bi mata haƙƙinta akan dukan da ta yi mata. Ai ba jaka na haifa mata ba da za ta yi mata duka irin haka. Bayan nan kuma har da ƙage da sharri. Koma dai me ya riga da ya faru kuma bata kyauta ba. Amma hakan ba zai sa a biye mata ba. Gida ba nata ba ne, hukuncinta na banza ne. Idan har yaya ya buƙaci Zahra ta koma, tabbas za ta koma. Zuba masa idanu dukkansu suka yi cikin ɓacin rai ta ce, kenan ka ba ta damar ci gaba da ci mata mutunci da ƙage. To ni wallahi ba zan yarda ba. Miƙewa ya yi tsaye yana faɗin, shi cin mutuncin ko zagin zai manne a jikinta ne? Sannan ke ko ita turan waye isa yanke zumunci na da yayana ko raba kan 'ya'yanmu? Kai duban sai ga Zahra, kina ji ko mamana, ko me za ta yi miki, ki zama mai kawar da kai. Uwa ce a gare ki. Sannan ko da zaman ki a gidan a yanzu na ce ba za ki zauna ba, a gaba ai ba zan hana ba, tunda ƙaddarar ki a cikin tsatsanta take. Me kake nufi da haka? Ta yi tambayar cikin mamaki da tsoro. Hafiz ya zo har nan yana ba da haƙuri tare da neman yardar na sake ba shi auren Zahra. Ka ce masa me? To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.